Irin yadda Abdulmalik makashin Hanifa bayan ya yi ikirari da laifinsa na kashe Hanifa, ya dawo ya doge ya rufe ido da toka da cewar ba shi ya kashe ta ba, wai tirsasa masa aka yi yasa ya faɗi cewa shi ne ya kashe ta. To irin haka wannan direban ya sace wannan budurwar, shi ma bayan an yi ram da shi sai ya faɗi makamancin irin abin da Abdulmalik ya faɗa, domin shi cewa ya ma wai tirsasa masa aka yi ba a cikin hayyacinsa ya aikata ba.
‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala, a yanzu za mu tattauna akan wasu muhimman abubuwa guda biyu masu cike da ban mamaki, masu matuƙar ɗaura kai. Domin kuwa abubuwa ne da muke jin labarin su ko dai a cikin fina-finai ko a jaridu, kai wani abu ne ma da za mu iya cewa galibi kakan ji su an ba da su a cikin labarai ƙagaggu waɗanda labarai ne marasa tushe, ana faɗi ne ko don nishaɗantarwa ko kawai don rage dare, sai gashi suna faruwa a gaske kamar wayewar gari. Labari na farko labarin wata budurwa ne a jihar Legas wacce tsautsayi ya sa ta hau wata mota, wani abu mai ban mamaki ya faru wanda a cikinsa akwai darussa masu girma da ya kamata kowa ya ɗauka game da mu'amala da waninsa. Rahoton da biyu da za mu tattauna akai shine wasu ɓarayi da suka kai farmaki akan wani bawan Allah a jihar Katsina suka sace shi. Sai dai bayan an sace shi ɗin, dalilin wani abu da aka yi masa hakan ya bayi ga barkewar rigima tsakanin 'yan bindiga ɗin, sashen su ya kashe sashe. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a yanzu insha Allahu ta'ala. A ranar 26 ga watan Fabrairu shekara ta 2022, wata budurwa mai suna ta tashi daga Lekki jihar Lagos za ta tafi wata bus stop mai suna Oshodi, inda daga nan ne za ta hau wata motar ta tafi inda ta ainihin wato ko nufata. Sai dai bisa kaddarawar Ubangiji subhanahu wata'ala ta hau wata mota ta wani ɓata garin direba, motar ƙirar samfarin wato BRT. BRT kamar a ce irin su Kano Line ko KST, ma'ana kamar kamfani ne na motoci na jiha wanda dama jihar tana da su dubannai a cikin jiha ɗin domin sauƙaƙewa mutane kai komansu. Sai dai abin da ya razana ita wannan budurwa shine duk gurin da aka je bata ga direban ya tsaya ɗauki wani ba, hatta bus stop idan an zo sai ta ga baya tsaya ɗaukar mutane. Sannan uwa uba ta ga direban ya kashe fitilar mota ta ciki, wanda a ƙa'ida motar haya idan dare dole a kunna fitila domin wato ku kada fasinja su zauna a cikin duhu. Sai dai wala Allah ko idan fasinja su suka haɗu akan sun nemi da a kashe ɗin. To ba ita ta sa a kashe ba, ya kashe fitila ɗin. Yayin da ta tambaye shi akan haka sai nuna mata babu komai, ta kwantar da hankalinta, zai tafi ya kai ta wajen da za ta je ne. Haka wannan bawan Allah ya yaudare ta. To sakamakon tsorata da ta ne yasa ta yi sauri ta sanar da ƙawarta. Ta ya ta sanar da ƙawarta? Sai ta yi dabara ta ɗauko wayarta, ta yi wa ƙawarta voice note ta cikin WhatsApp, take gaya mata cewa ita fa gashi tana cikin hatsari domin ta hau wata mota duk a tsorace take, ga yanda direban suka yi da shi baya tsayawa, gashi ya kashe fitilar mota.
Wannan shine hoton voice note ɗin da ta yi wa ƙawarta, ga kuma tattaunawar da suka yi da ƙawarta ta, inda ƙawarta ta ba ta shawara da cewa kawai ta fita daga cikin motar.
Nǹkan tí mò ń sọ tí mo fi rẹ́rìn-ín, mo serious o, wàláì tàláì. Tẹ̀ náà lọ ṣé bí àwọn tí wàá lọ sí Òṣòdì ní Chevron láti Chevron.
Bọ̀ ṣé bó ṣe ń sọ̀rọ̀ yẹn kò máa gbọ́ nǹkan tó ń sọ ni? Ṣé kò dúró ni àbí kí ni? Sọ fún pé kó drop ẹ̀ náà.
Okay, ó ṣe. Irọ́, kò dúró báwo, like kò yé mi. Ó dúró gbé mi, so kò gbé anybody míì náà. Èmi nìkan ló gbé. Nǹkan tí mò ń sọ nìyẹn.
Ṣó ti wá dúró? Ṣó ti dúró? Èèyàn mélòó ló ti wá gbé báyìí?
Ẹ̀yìn pátápátá ni mo wà. Wọ́n lè gbọ́gbọ́n fẹ́lẹ́ dá rẹ̀. Ẹ̀yìn mo wà ṣàyẹn pátápátá bọ̀ kò lè gbọ́ mi. Lọ sí méjì mẹ́rin.
Ṣé ìwọ nìkan lóbìnrin ni?
To ga dukkan alamu ƙawarta ta bata ɗauki hakan da wani muhimmanci ba, tana ganin kamar wani tsoro tsoro ne yasa take wannan magana, bata ɗauki wani mataki ba, wanda da tun lokacin ƙawar ta yi sauri ta sanar da jami'an tsaro ba mamaki da wani abu mummuna bai biyo baya ba. To haka aka ci gaba da tafiya. To sai dai ita wannan budurwa ta yi dabara ta ɗauko wayarta ta buɗe, bayan ta tura wa ƙawarta wannan voice note sai ta ɗauki hoton cikin mota ɗin, inda ta yi zooming ɗin gaban mota ta ɗauki namba ɗin cikin mota ɗin, ba wai namba plate ta waje ba, namba ɗin cikin motar, ma'ana lambobin da aka yi wa ita wannan mota, ma'ana lamba ta ɗaya, lamba ta biyu, lamba ta uku. To daga nan sai wannan budurwa ta ƙara wata dabara ɗin, inda ta yi sauri ta buɗe kyamarar wayarta, Ta ɗauki hoton cikin motar, sannan ta yi zooming ɗin namba ɗin cikin motar ba ta waje ba. Bayan namba da ake plate ta waje da ake liƙa jikin mota, akwai lambobi da su irin wannan kamfani suke yi, kamar a Kano a ce Kano Line ga motocinsu guda 200, lamba ta ɗaya, ta biyu har zuwa guda 200 ɗin nan. Ko KST ga sunan su ma an musu lambobi. To wannan ita ma abin da ta yi kenan, ta ɗauki wato lambar da aka yi a cikin mota ɗin kai tsaye ta tura zuwa ga wannan ƙawatata. Wannan shine bidiyon da ta tura mata.
Wọnú mọ́tò yẹn báyìí, ẹ̀yìn pátápátá ni màmá jókòó sí, ẹ̀yìn ni mo wà, èmi wà lẹ́yìn. So orí driver yẹn ló ń wò lọ́nkán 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 yẹn. Ṣe ti rí orúkọ bóyá nọ́mbà BRT yẹn lélẹ̀ mi wò. Ṣá máa fàdúrà sí i, wàhálà ọkàn mi ò balẹ̀ mọ́. Má sọ fún anybody, má sọ fún anybody torí mo mọ̀ ẹ̀wọ̀n sí ìdó máa sáré lọ fún yọ bá àǹtí Mary. Wọ́n máa fi ìṣe mi ṣe yẹ̀yẹ́ tí kankan bá ṣẹlẹ̀. Ṣé ààrẹ o.
To abu na ƙarshe da ta tura ƙawarta shine ta ƙare mata voice note, take cewa da ita gashi nan na ga ya tsaya zai ɗauki wasu mutane. To haka aka yi, ya ɗauko wasu mutane ya zuba a cikin wannan mota wanda ga dukkan alamu bakin su ɗaya. To daga nan ne wannan budurwa ba a ƙara jin labarin ta ba har tsawon kwanaki 3. To haka ne yasa hankali ya tashi aka fara posting ana cigiyar ita wannan yarinya. Kuma kamar yadda muka faɗa, ta riga ta saka wato ko hoton, ta ɗauki hoton wannan namba kamar yadda muka saka muku bidiyo cewa wannan kamfani ko mu ce ƙungiya ta BRT ta motoci ɗaya daga cikin motocinsu ne. To fa daga nan ne jami'an tsaro suka bazama suka yi ta bincike a kai har aka je waccan bus stop mai suna Oshodi, aka samu wannan mota da take ɗauke da waccan namba. Dandanan aka tsananta bincike akan shi wannan mutum mai suna wato ko Andrew. Sai dai kuma kash, abin takaici, bisa kaddara Ubangiji, kwanaki 10 da faruwar hakan aka tsinci gawar waccan budurwa, tuni an riga an kashe ta. To ƙarshe dai jami'an tsaro sun ci nasara suka damƙe wannan azzalumin direba a mai suna Andrew. Wannan shine Andrew kamar da kuke gani, gashi nan lokacin da jami'an tsaro suka fito da shi za a bijiro da shi gaban jama'a domin a labarta abin da ya aikata game da masa tambayoyi ya kuma ba da labarin yadda ya wannan aika-aika a cikin jama'a.
Not take him now.
We are saddened by the death of Oluwabamise Ayanwole, the 22-year-old lady who was abducted while traveling in a BRT bus from Chevron area, Lekki, to Oshodi on 26 February 2022. As soon as this report was received by the police, detectives were dispatched and search parties organized to trace the whereabouts of this missing lady.
To ‘yan uwa, manyan darussan da ke cikin wannan labari shine, na ɗaya, a duk lokacin da mutum zai hau abin hawa, ya kiyayi hawa mota irin wannan shi kaɗai. Kar ka yadda in ma da fasinja, kar ka riƙa hawa mota ba a bus stop. Yana da kyau ka je bus stop inda ake lodi. Haka ne yasa zaka ga hukuma tana ta ƙoƙari ta rushe dukkan wani tsari na ɗaukar mutane akan hanya. Ka je bus stop, ka je tasha inda ake lodi, ya zama da cewa motar da zaka hau mota ce da ka hau bisa tsari da doka. Wannan hukuma ta kula da motoci a wannan tasha sun san wace mota ce, waye mai motar, ga lambar motar, ga adadin fasinja da ya ɗauka. Wannan abu da suke cewa manifest, mutum ya lodi a ce sai ya rubuta sunayen mutanen da ya ɗauka kowanne da lambar wayar wanda zai ba inda zai je ko wajen wani nasa, babu shakka tsari ne mai kyau. Kaga irin wannan shine zai magance irin waɗannan ɓata garin mutane. Amma ba haka ba, kana tara mota a hanya ka hau, galibi za ka hau motar barayi. Idan ta maka ka ce sai na ga mai mutane, to idan barayi ne a ciki a motar fa kai ake target za a ɗauka. To saboda haka dole ne mutane su lura. Darasi na biyu, abin da ita wannan budurwa ta aikata, babu shakka dabara ce mai kyau. Yanzu kun ga ɗaukar lambar motar da ta yi sauri ta tura shine ya taimaka aka kama waɗannan mutane. Ba don haka ba, wataƙila da har abada sun sha. A kamar da muka gani daga wata majiyar kamar irin su Sahara Reporters sun yaɗa cewa shi wannan mutum ya yi ikirarin cewa fa shi wannan abu takura masa aka yi, waɗannan mutanen sun juyar masa da ƙwaƙwalwa ne ya yi abin ba a cikin hayyacinsa. Babu shakka wannan renin hankali ne. Su jami'an tsaro sun san hanyar da za su bi su matsa shi sai ya faɗi inda ƴan uwansa suke. Allah Ubangiji ya kyauta. Da haka ko nan ƴan kwacen waya wani ya tare ka, in kana da yanda za ka yi kafin su cimma ka ɗauki hoto, Nasu, kai sauri ka tura wani koda ta WhatsApp ne. Dama ta WhatsApp ya fi sauri. Kace za ka buɗe Facebook ko wani gun, watakila ya ja lokaci, sai dai in a online kake kai tsaye. Da haka abu mafi kyau, kana ɗauka kai tsaye ma buɗe WhatsApp ɗinka, ɗaukar su da kyamarar cikin WhatsApp ɗin, kana ɗauka i sauri ka tura. Idan fa hakan zai yiwu, domin akwai yanayin da kai baka fara hakan ba, domin watakila ko ba su iya kashe ka ba, in suka ga za ka ɗauki hotonsu za su iya kashe ka. Amma idan har da damar ka ɗauka, kai ba ma kai ɗin ba, ko da wani a gefe in ya ga za a ƙwacewa wani waya, musamman waɗanda suke yi a bainar jama'a ko su zo su tara kan danja, yana da kyau a samu wasu su sauri su ɗauki hotonsu ta WhatsApp su saki su tura wa wani ta WhatsApp. Bayan sun tura, ko daga baya ne, sai a je a wawwatsa a bawa jami'an tsaro, kuma a wawwatsa a duniya, duniya ta gani. Wannan zai taimaka wajen rage ire-iren waɗannan mutane. Allah Ubangiji ya kyauta, ya mana maganin dukkan abin da ya fi ƙarfinmu. To ‘yan uwa, labari na biyu mai rikitarwa kuma shi ma da yake da tada hankali, labarin wani bawan Allah mai suna Umar Abdullahi Ankalele a jihar Katsina, wanda shi ma a 1 ga watan March shekara ta 2022 wasu gungu na 'yan fashi kimanin mutum bakwai ɗauke da AK-47 suka kai farmaki gidansa, suka sace shi, suka yi bayan gari da shi. Sai dai mutumin fa ya toge, ya ƙi yarda ya tafi. Hakan ce ta sa ɗaya daga cikin 'yan bindiga ɗin ya harbe shi, amma kuma hakan ya janyo hatsaniya tsakaninsa da sauran 'yan bindiga 'yan uwansa. Wani mataki suka ɗauka a kansa? Ya aka yi jami'an tsaro suka kama su? Duka dai barin haɗa ku da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Katsina, SP Gambo Isa, inda ya bujiro da su suka labarta abin da suka aikata da harsunansu.
Ina muku marhabi da zuwa hedikwatar 'yan sanda, inda muka samu wata gagarumar nasara a wannan yaƙi da muke da 'yan ta'adda da ta'addanci. Abin da ya faru shine ranar 1 ga watan Maris na shekara ta 2022, 'yan fashin daji su bakwai ɗauke da makamai, har da su bindiga ƙirar AK-47, sun kai hari gidan wani bawan Allah wanda ake ce masa Umar Abdullahi Ankalele, ɗan shekara 30, wanda yake zaune akan daidai layi ko santa a wacce yake ta Dogon Haƙo, kuma a cikin garin Faskari. Lokacin da suka je sun saci wannan bawan Allah, sun fasa gidan shi, don shi kaman wani da ake ce masa Abdullahi Iliya suna da dangantaka da shi, yakan je gidansa ma ya masa aiki. Shi ya je ya bugi ƙofar gidan ta buɗe, suka shiga suka kamo shi. Lokacin da suke ƙoƙarin za su tafi da shi daji, ya kokowa da su, kuma ya nuna cewa shi ba inda za shi. Sannan a shi wannan ɗan fashin daji wanda ke zaune a cikin gari, Umar Abdullahi, ya karɓi bindigar AK-47 ya kashe wannan bawan Allah, ya harbe shi har lahira. Sannan lokacin da muke gudanar da bincike, a 'yan sandanmu suka je wannan wuri, sun tarar da gawawwaki guda biyu. Ɗaya gawar shi wannan bawan Allah, a shi Abdullahi, Umar Abdullahi Ankalele, an samu gawarsa. Sannan an samu gawar wani shi ma mutumin gari ne, amma wanda ake zargi yana mu'amala da ɓarayin daji. Lokacin da 'yan sanda suke gudanar da bincike, Allah ya ba mu nasara muka kama waɗannan mutane guda biyu. Ku zo nan. Waɗannan mutane biyu da kuke gani sun yi bayani da bakinsu cewa da su aka je gidan wannan bawan Allah Umar Abdullahi. Bacin an sato shi, an fito da shi, za a tafi da shi cikin daji, ya gaddama, ya ce ba inda za shi. Daga ciki yayan wannan wani ana ce masa Abdullahi Iliya ya ɗauki bindiga AK-47 ya karɓa a hannun wani mai suna Yalo, kamar yadda suka faɗa, ya harbi marigayi Umar Abdullahi, ya harbe shi har lahira, ya kashe shi. Shi ne dalilin da ya sa da 'yan sanda suka je wannan wuri suka ga gawawwakin mutane guda biyu. Yalo ya kashe abokin ta'addancinsa saboda ya ji haushi bai ba su dama sun tafi da shi ba domin su karɓi kuɗin fansa. Shi ne ya sa ya ji haushi kuma ya kashe shi. Amma Hausawa sun ce magana bakin mai ta tafi daɗi, sun ce su su bakwai suka aikata wannan aiki. Akwai su biyu ga su, akwai waɗanda muke nema da shi kansu uban daba Yalo wanda suka ce yana zaune a dajin 'yar malamai, akwai wani Sama'ila da Abdullahi Da Ibrahim da Sani, wanda suka ce duka waɗannan suna cikin dajin 'yar malamai, kuma da su aka zo aka yi wannan ta'addanci. Ya sunanka?
Nasiru Muhammad.
Ka buɗe baki.
Nasiru Muhammad.
Nasiru Muhammad. Shekara ka nawa?
27.
A ina kake da zama?
Faskari.
To me ya faru?
Ranar Litinin. Ya wannan Abdullahi ya kira mu. Sai mu je mu ɗauko wannan Malam Umar. Muka je mu bakwai. Ya gama tawa muka je da ni da shi ɗin sauran jama'a da wanda zai su. Muka je wurin ɗaukar shi ne da ya gwada bai zai tafi ba. Suka shi Abdullahi ya shi bindiga yalo ya harbe. Sannan kuma shi ma lokaci to me yasa ya ma haka? Shi ma shi bindiga shi ma sai harbe wannan Abdullahi ya.
To sai aka yi
Sai muka tafi gida.
Kuka tafi gida.
Ni da Garba ya su kuma wancan su koma inda suke dajin malamai.
To wannan harkar ta'addanci da kuke, ku yanzu a cikin daji kuke?
A mu 'yan gari ne.
'Yan gari kuma ake tafiya sata da garkuwa da mutane da ku?
Eh, mu sanadiyar wannan samu aka yi.
Shi ne ai na tambaya na ce, ku kuke ba wa ɓarayin daji? Kuke tafiya tare da su? Ai tambayar ka ne. Haka ne?
Haka ne.
Kuma ku dawo don munafurci ku zauna a cikin mutane. Sau nawa aka je sata da kai?
Wannan shine kenan na uku.
Na uku. Wancan mai aka yi, mai aka sato?
Wancan shanun koro bara.
Guda nawa?
Guda 35.
A ina kuka koro su?
A wani ƙauye wanda ke ƙauyen Alhaji Mani.
Guda nawa ne shanun?
Shanun guda 45 ne.
Guda nawa aka baka?
Shanun masu san shanun su.
Garin ya?
Garin saboda shi ogan namu ya san su.
Sai suka zo suka roƙe shi.
Ya su.
Waye ogan naku?
Yalo.
Sai kuma wanne?
Sai kuma koro tumakai da muka yi a Fankama.
Guda nawa?
Hanyar can wajen Faskari.
Guda nawa?
Su tumakan guda 25 ne.
Guda 25.
Eh.
Ya aka yi da su?
Su wannan raba su aka yi.
Nawa aka baka?
Guda biyar aka bani.
A ina ka sai da su?
A can a wannan kunci.
To bacin wannan kuma wanne da wanne kuke?
Wannan ne shine aka yi ni.
Aka yi da kai. Sai kuma wannan satar Umar da aka je ta ɓaci.
Eh. Ƙwarai.
To kai ya aka yi aka gane da kai a ciki?
Sanadiyar waya.
Aka gani cewa kuna waya da shi Umar.
Eh. Eh.
To kai kuma fa ya sunanka?
Abubakar.
Abubakar wa?
Ilyas.
Ilyasu.
Eh.
Ɗan ƙaro gaba.
Abubakar Ilyas.
Shekara ka nawa?
Zan kai 20.
To me ya faru? A ina kake da zama?
A garin Faskari.
To.
Abin da ke faruwa. Sai muka je, sai Abdullahi, marigayi Abdullahi sai ya kira mu.
Ya kuke da Abdullahi?
Uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi.
Yayanka ne?
Yayana ne.
To.
Sai muka je, sai ya ce mana mu je mu ɗauki marigayi Umar. Sai ba mu yi mai gaddama ba, sai muka je. Da muka je a gidan.
Da kai da waye da waye kuka je?
Da ni da Nasiru, da shi ɗin, da Yelo, da
A ina kuka haɗu?
A can gabas da gari.
Kuka yi meeting point, kuka yi wurin haɗuwa?
Eh, a gabas da gari ba.
To sai aka yi
Sai muka zo wajen marigayi Umar. Sai muka zo gidan shi, sai muka shiga gidan shi. Da muka shiga gidan shi, da muka shiga gidan shi, sai marigayi sai ya tada shi.
Ya kuka yi kuka shiga gidan? Haura katanga kuka yi?
A'a, gidan ne aka bugi ƙyauren ya buɗe.
Eh.
Sai aka shiga.
Aha.
Ana shiga sai aka yi mai magana. Sai aka yi mai magana. Aka ce ya tashi ya tafi. Ya nuna, ya ce ba zai je ba. Aka ce ya tashi ya tafi. Ya ce ba zai je ba. Shi marigayi Abdullahi sai ya karɓi bindiga sai ya harbe Eh.
Shi yayanka? A wurin wa ya karɓi bindiga?
A wajen Yelo.
Dama ya iya?
Eh, shi ya iya. Sai ya harbe
Kai ma ai ka iya ko?
Ni ban iya ba, ranka daɗe.
A'a, haba.
Ni ban iya ba, ranka daɗe.
To.
Ban iya ba, sai ya harbe shi. Sai shi Yelo ya ce me yasa ya harbe shi? Me yasa ya harbe shi bai bashi, bai bari, bai bashi aka tafi da shi ba. Sai ya ce to tunda ya harbe shi sai dai su tafi tare.
Shi ma sai ya karɓi bindiga sai ya harbe shi.
Sai ya karɓi bindigar sai ya harbi yayanka.
Eh, Eh, sai ya karɓi bindiga hannun yayana ba sai ya harbe shi. Sai ya harbi yayana. Sai ya harbe shi.
To daga nan sai kuka je ina kuma?
Daga nan sai muka je can unguwa Alhaji Sani. Unguwa Alhaji Sani sai muka koro shanun.
Kuka koro shanu?
Eh.
Guda nawa?
To, shi dai wannan ya ce, shi wannan ya ce guda 30 ne. Amma domin Allah ba su kai ba, ranka ya daɗe.
To ya aka yi rabon?
Ba su kai ba.
Ya aka yi rabon?
Domin Allah ranka ya daɗe. Shi abin da ya faɗi ba daidai ba ne. Ba su, domin Allah ba a ci su ba, an san su aka yi ranka ya daɗe. Domin Allah ranka ya Yauwa karɓar su aka yi ranka ya daɗe.
Masu ai shi ma ya faɗa ya ce karɓa aka yi. To sai wanne kuma?
Shi wa'annan tumakin da ya yi, da ya faɗi ranka ya daɗe. Domin Allah ranka ya daɗe. Su ma karɓar su aka yi ranka ya daɗe. Domin Allah ranka ya daɗe.
Waye ya karɓa?
Masu su ranka ya daɗe. Su suka karɓe su ranka ya daɗe.
To shikenan, mun gode.
To ranka ya daɗe.
Ku je ku zauna. It's very simple, abi.
To Allah Ubangiji ya kyauta ya kuma ci gaba da tonawa ire-iren waɗannan mutane asiri. Muna roƙon Allah ya kawo mana hukuma ta gaskiya, adila, tsayayya, wacce idan an kama irin waɗannan mutane za ta riƙa kawo da su daga ban ƙasa, domin kuwa ba su da amfani a cikin al'umma. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.